Gwamnatin jihar Bayelsa ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen sabunta da zamanantar da Yenagoa, babban birnin jihar, domin ci gaban jihar tare da inganta rayuwar al'ummar jihar. Sanata Lawrence Iredefo, mataimakin gwamnan ne ya bayyana haka a yayin wata ziyarar ban girma da Cibiyar Tsare-tsare ta Ƙasa NITP ta kai a gidan gwamnan jihar ranar Alhamis. Ya ce ko da yake Bayelsa ta yi hasarar damar da ta samu na tsara birnin Yenagoa a tsanake tun da fari, amma gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Douye Diri za ta bada fifiko wajen tsara birnin daidai da ƙa'idoji mafi kyau a duniya. Ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnati ba za ta yi watsi da tsohuwar garin Yenagoa ba, amma za ta ci gaba da yin namijin ƙoƙari wajen aiwatar da manufofinta na sabunta birane domin baiwa kowane ɓangare damar da ta dace. Da yake jaddada muhimmancin rawar da masu tsara birane ke takawa wajen ci gaban ƙasa, mataimakin gwamnan ya ɗora alhaki.